Ko dai in ƙara biyan sadaki ne, cewar Lilin Baba da amarya Ummi Rahab ta saki zafafan hotunansa da kalaman soyayya.
Haka ne, ta zamo amarya ba dan ta yi ɗaukaka ba.
A yammacin yau amarya Ummi Rahab ta saki wasu zafafan hotunan ta tare da angon Lilin Baba gami da kashe shi da kalaman soyayya masu zafi, inda ta rubuta: "Dalilin farin ciki na shine yadda kake kulawa da ni, kake sa ni farin ciki. Allah Ubangiji ya baka kariyarsa, ya kiyaye ka a duk inda kake. Ina son ka da dukkan zuciyata, na kasance mai matuƙar sa'a samun ka a matsayin mijina, Lilin Baba." Inda take shi ko ya bata amsa da cewa, ko dai in ƙara biyan sadaki ne, yayi alamar dariya.
Baby, yau ko gobe ya zamo angonki.
Tuni yan uwa da masoya suka dinga yaba musu da musu fatan alkhairi da fatan zaman lafiya mai dorewa. Ga dai sakin hotunan da amaryar ta wallafa suna makale da juna ita da angonta cikin farin ciki.
Auren soyayya ne, ke kika zaɓa abokinki, kin yarda kin amince har ya biya sadakinki. Menene abun kuka? Yau ranar murna ce. Baby, yau ko gobe ya zamo angonki, amarya ta zama taka. Baby, kar ka yi mata wayo. Baby, yau ko gobe ya zamo angonki, amarya ta zama taka. Baby, kar ka yi mata wayo. To sai ku yi haƙuri dan da an ɗauro aure. Ba wasa ba, to ku sani a zaman aure. Lallai kun dace da ke da shi mutuwa tare. Wai menene a cike aure? Ƙauna ce. Baby, yau ko gobe ya zamo angonki, amarya ta zama taka. Baby, kar ka yi mata wayo. Baby, yau ko gobe ya zamo angonki, amarya ta zama taka.
Wannan dai shine karo na biyu da tsuntsayen soyayya suka saki zafafan hotunansu a gidan aurensu tun bayan da suka shige daga ciki. Angon Lilin Baba shi ya fara sakin hotunan nasa a washe garin ranar Idin babbar sallah, inda anan ma suka yi kyau abin su, masha Allah.
Ya zaɓe ki, ya ce haskensa da ke. To kai da gani ai ka san haka ƙauna ce. Baby, yau ko gobe ya zamo angonki, amarya ta zama taka. Baby, kar ka yi mata wayo. Baby, yau ko gobe ya zamo angonki, amarya ta zama taka. Baby, kar ka yi mata wayo. To ashe ma ke ɗin ce yayi ta jira bai ɗauka ba. To ashe lokaci na nan zai
Alamu dai na nuna mun sake samun wasu ma'auratan tsuntsayen soyayyar a cikin jarumai da soyayyarsu za ta zama abin kallo a shafukan sada zumunta, kamar dai soyayya Adam A. Zango da Safiya da kuma Sadiq Sani Sadiq da Murja Shema. Haka da sauran ma'auratan da ke haska shafukan sada zumunta da hotuna da kuma kalaman soyayya ga juna. Da fatan Allah ya ƙara danƙon soyayya. Amin.
Kar ka yi mata wayo. Baby, yau ko